Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku ɗaya daga cikin fa'idojin man maina. Maina da muka sani ta Hausa, wadda a arewacin Najeriya ake samun ta sosai. So maina ta Hausa, yanda manta yake da tasiri. Wasu za su ce kun ga yanda irin ganyenta yake, haka ganyen maina yake. Wannan kuma haka ƙwallon 'ya'yan maina haka suke. Da ganyen mainan da 'ya'yan mainan duka suna da ɗaci idan mutum ya tauna su. Haka komai a jikinta yana da ɗaci. So amma me, tana da fa'idoji da yawa, tana da fa'idoji daban-daban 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 a jiki, wanda idan mutum ya yi amfani da su zai ji daɗi sosai. Kuma ana sarrafa ta, ana fidda manta, yana nan a kasuwa. In mutum ya je Islamic Center, man maina, man maina, man maina zai same shi. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, man maina, waɗanda suke fama da matsalolin fata, misali fatar ki tana yawan bushewa, ko kuma kina da tabo a fatan ki, ko kina da ƙuraje a fatan ki, ko fatan ki tana yawan tattarewa, waɗannan suna ɗaya daga cikin matsalolin da fata take fama da su. Ko kuma misali kina so fatar ki ta yi haske, tana kyau, tana sheƙi, to duk za ki iya amfani da wannan sinadari na man maina. Shine ake ce mar neem oil, ko kuma ki ce gashi nan da Larabci yanda yake zaitus sabr, shine man maina. Gashi nan kun ga yanda hoton mainan yake. Yanda zaki shine man da kike shafawa, idan cream kike shafawa, idan lotion kike shafawa, idan vaseline kike shafawa, yanda zaki shine zaki ɗauki wannan man mainar sai ki zuba shi a cikin cream ko a cikin man da kike shafawa, sai ki gauraye shi. Idan kika zuba shi kika gauraye shi, to shikenan. Kawai abin da zaki mar, saboda yana da ɗaci kuma yana warin shi yana tashi haka, warin mainar yana tashi a jiki. So in ma zaki ce ya miki waye, to ki yi haƙuri. In kika yi haƙuri kika jure, lallai zaki amfana da abin da za mu kawo a wannan bidiyo ɗin. So yanda zaki kenan, sai ki gauraye shi a ciki, ya zamana kina shafa tare da manki. Kin ga tunda kin gauraye shi a cikin manki, sai kina shafawa tare da manki. Da yardan Allah, in dai kina shafawa, in dai kina shafawa, to sai kin ba wani labari ya zo ya yi amfani da wannan man maina. Sai kin ba ƙawarki labari cewa tana zuba man maina a cikin man shafawarta tana amfani da shi, saboda zai gyara miki fata. Kun ga matsalolin da muka faɗa: tattarewar fata, ƙuraje, tabo, duk in dai kika yi amfani da wannan sinadarin, to wallahi za ki ga canji a tare da ke ba tare da kin sha wata wahala ba. Ko iya haka ma zan bar ku, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.